Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna, kashi na 34 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Jarumi Aliyu yake Saraki, angon Fartum, ƙararren likita mai ci da biron shi baƙar fata. Duk iza Aliyu da ya ga Ahmad sai ya ga ya yi mishi wani irin kwarjini, babu shiri suka yi musaba. Kafin Ahmad ya miƙa mai takarda, rubutu ya kanta, sannan ya miƙe ya ce ba shi minti 5, sannan ya shiga wani ɗaki. Mintuna 3 ya fito jikin sanye da korayen kaya da hula. Sannan suka fita, a nan suka ci karo da wasu nas mata su biyu. Suka jagoranci tafiya a tare, wai kafin ma ya kai wajen su Hajiya a shara an zo an kira sunan Umma. Haka nan suka bata kaya ta sanya, suka shiga da ita ɗakin da za a yi mata aikin. Sallama Aliyu suka yi da Ahmad, inda shi ma ya koma wajen Hajiya, shi kuma Aliyu ya wuce. A da fatan nasara suka yi ma Umma, wanda daga cikin ɗakin Aliyu ya fara aikin shi cikin nutsuwa da ƙwarewa. Alhamdulillah, kusan awanni masu yawa Aliyu ya ɗiba yana kokawa da jijiyar da ta danne madubin hasken ƙwayar idanuwan Umma, wanda tsabar rikici sai da Ali ya ji dama bai tarki aikin ba, domin duk ƙwarewar shi wannan karan sai da ya zama rago. Hakan yasa ya ci gaba kamar wani zaki cikin hikima da ƙudurar Allah gami da tsantsa da ya samu nasarar cire jijiyar da ta danne wajen. Kafin ya dago ya ce alhamdulillah, ya goge gumin da ya zubo mishi. Kafin ya gyara komai ya bar nasin da sauran aikin allurai da sauransu. Sannan ya ce sai nan da awa 24 za a buɗe mata fuskar, ya fita. Nurse ne suka gyara Umma, sannan suka fita wajen Sama, suka ce a bar mutum ɗaya domin sai gobe za a fito da ita. Lokacin la'asar mata ya Ahmad ya tafi masallaci. Hajiya ce ta ce za ta zauna, Inna ta tafi gida. Haka aka yi, Ahmad ya ɗauki Inna. Suka koma da daddare, ya kawo musu abinci tare da su mama da siya Munir, kowa kuma ya gajiya sai abin ya bashi mamaki. Haka Alhaji Babba ma da aka kawo su yayi farin cikin saurin kintsuwa Hajiya. Anan ma take ƙara bashi haƙuri. Duk kukan Sajida Ahmad bai barta ta je ba, haka ta ƙara cimitar ta. Ta bacci, amma ji take kamar ta tsuntsuwa ta je ta ga Umma. Washe gari ta kama Talata, ranar da ta yake ya bi jirgi ya wuce Gombe. Bayan ya shiga ya duba fuskar Umma, ya bar wa mai asibitin sallau nan da awa guda zai iya kunce mata. Ɗakin da aka kwantar da Umma ba hayaniya sosai, daga Ahmad sai Hajiya a ciki, wanda shi ya kawo musu break ɗin da Sajida ta yi musu da safen. Babban mutum nagartacce wanda shi ya kasance mai asibitin, wanda ya gayyato Turawan Indiya da manyan likitoci domin ba asibitin nashi gudunmawa. Duk da shi ma ɗin ƙwararre ne wajen aikin shi, wanda ya shafe shekaru a ƙasar Indiya bayan karatu aka riƙe shi a can. Bayan ya yi shekaru a can ɗin ya dawo nan ƙasar, inda ya tamfasa babban asibitin shi mai suna Alamin Special Hospital. Duk da yana zuwa babban asibiti domin taya ma'aikatan can aiki. Shi ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, ganin mutumin jiya ya sa Ahmad ya saki murmushi. Suka gaisa ya fita domin bashi waje. Hajiya da ke waya da Husaina kanta na ƙasa ita ma. Rabe shi ce ta fita, duk da yana cewa su yi zaman su, ai ba wani abu ba ne, kwancewa ce kawai zai yi. Mintuna 10 ya fara kwancewa Umma filasta ɗin tare da ce mata kar ta buɗe idanuwanta a lokacin. Kwancewar shi kuma ta yi daidai da sanda Hajiya ta da ɗakin domin ta manta jakarta wanda za ta ɗauki sako ta tura wa Husaina ta waya. Rike handle ɗin ƙofar ta, idanuwanta a waje, jiki na rawa ta furta, "Usman, dama kana duniya?" Da sauri mutumin da ya cire wa Umma filasta ɗin ya juyo a zabure yana furta, "Yaya Aminar mu, dama zan ƙara ganin ki?" Wanda hakan ya daidai da budewar idanuwan Umma, dishi dishi take gani kafin ta ga haske, daga bisani kuma ganin ta ya dawo tarwai. Sannan ta sauke ido akan wanda numfashinta ya kusan daukewa tsayin shekaru 29 cif, amma ba za ta manta shi ba duk da daukewar ganinta. Amma kafin nan ai ta san shi. "Usman, Usman," Umma ta faɗa tana mai sakin kuka. Da sauri shi ma ya juyo cike da ɗimbin mamaki, domin filasta a da ta ɓoye mai fuskar Umma, kuma ko da ya buɗe bai wani tsaya lura da ita sosai ba. Bakin shi yana rawa ke nuna Umma, "Aisha, dama kina raye? Na sha wahalar neman ku ban gan ku ba, an ce kun sai da gidan kun tashi ba tare da kowa ya san inda kuka koma ba. Aisha, ina abin da kika haifa? Ɗa ne ko ya na Aminu?" Da sauri Hajiya ta ƙaraso gaban shi. "Usman, ɗa ko yar Aminu fa? Dama wannan ita ce? Dama wannan ita ce matar Aminu da ya kai ta gida da ciki su Babba suka ƙi amsar ta?
Hajiya ta faɗa tare da isa gaban Umman Sajida. Girgiza kai ya shiga yi, iyaye Amina, wannan ita ce Aisha wadda Aminu ya aura, wanda shine shaidar auren da mahaifana da dangin mahaifinta na tafi ƙasar Indiya ba tare da ta haihu ba. A can na kai tsayin shekaru. Ko na da Najeriya wallahi ne zare gidansa, amma har wasu sun tare. Babu batu, babu labarin su, sai yau Allah ya haɗa mu, Usman ya faɗa tare da share hawayen shi. Kuka Hajiya ta sanya tare da ficewa tana kiran Ahmad. Ahmad, zo nan, yau Allah ya nuna ahalin ɗan uwana. Hakika yau kam ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Ahmad da ke amsar wayar Sajida wadda take mai sautin dafaffiyar masara ya iso gaban Hajiya tare da katse wayar. Jikinsa na rawa ya bi bayanta. Turisiya a ɗakin ganin Umma da wannan mutumin suna kuka. Hajiya na nuna mai Usman tare da cewa wannan Usman ne abokin Aminu. Tare suke zuwa Kura wajena kafin babanku ya gina gidan da muke ciki. To idan mun zo hutu daga Lagos muna zama a Kurawa inda sa Alhaji Babba suke zama yanzu. To Usman da Aminu tare suke zuwar mun. Can lokacin Aminu yana makaranta, ni kuma lokacin ina amarya. Dan ko haihuwar fari ban yi ba. Wajena suke karɓar kuɗi da kayan abinci. Inda a nan gidan su Usman Aminu ke da zama lokacin da na haifi 'yan biyu. Ba da jimawa ba. Da yake ban je gida ba, a nan Lagos na yi, to ko da ni 40 da na je ganin gida, a nan su Babba ke ce min Aminu ya zo da wata yarinya, wai ya aure ta har da ciki, amma sun kore su. Wai garin komawa suka yi hatsari, Aminu ya rasu, ita kuma yarinyar ya barta da ciki. Sai dai kuma sama ko ƙasa sun nemi yarinyar ba su same ta ba, kuma ba su san gidansu ba. A lokacin kuka na sanya wasu Baffa akan ɓoye min mutuwar Aminu da suka yi. Haka na tarkato Kano na je gidan su Usman domin ni na san gidan. Sai dai ko da na je don neman ƙarin bayani, an ce Usman ya tafi karatu waje. Haka na ci kuka na na haƙura, amma ko da yaushe ina addu'ar bayyanan mata Aminu da abin da ta haifa. Saboda kaf duniya kakanninmu ‘ya'ya biyu suka haifa kacal, daga babana sai baban Aminu. Babana ya haifi baban Aminu, ya haifi Aminu, kuma an haife ni da wata guda shi ma Aminu ya zo duniya. Mun taso cikin son junan mutum ina karama na mahaifan suka rasu, sai na koma wajen babba baban Aminu. Wannan ta sa shakuwar mu da Aminu ta yawa. Kafin Allah ya kawo Habibu ya aure ni, ina kuka Aminu na kuka muka rabu. Ba ni da ƙani kowa sai Aminu, kamar yadda shi ma bai da ƙanwa koya sai ni. Ashe dama Sajida ‘yata ce, Sajida ‘yar Aminu ce nake mata. Da sauri Umma ta toshe mata baki don ba ta son ta tona tona a gaban su Usman. Sajida ‘yarki ce, domin in dai ita ce ‘yar Aisha to ko babu ko makawa diyar Aminu ce. Ni ma bayan tafiya ta a can ne aure wata abokiyar karatu na wadda muka haifi yan biyu da ita duk mata, haka muka ci gaba da rayuwa da ita har zuwa sanda muka tarkato zuwa nan. Na gina a gidana a Rijiyar Zaki, wanda bayan dawowar mu da shekara guda Allah ya yi mata rasuwa. ‘Ya'yana yanzu haka suna wajen mahaifiyata suna karatu a ABU. Da yake ita ma matar tawa 'yan nan garin ce. Tun daga mutuwar ta ban ƙara neman aure ba, na buɗe wannan asibitin. Sannan ina harkokina, amma kusan ko da yaushe sai na je can unguwar sa Aisha domin neman ta. Ke ma kuma na je can Kurawa, sai dai ganin zamani ya hana ni shaida a gidan surukan naki. Ya faɗa yana share hawayen shi. Gabaki ɗaya kan Ahmad ya mato shi, to me hakan yake nufi? Magana Umma ce ta katse mai tunanin shi, wanda ita ma ta fara ba Usman labarin halin da ta shiga har kawo neman auren Aliyu da Sajida da irin cin mutuncin da baban Aliyu ya yi musu. Wanda ana Alhaji Habibu ya ganta har ya tausaya mata ya aure ta, ya kuma aura wa ɗansa ‘yarta Sajida, wanda ɗan nasa ba ɗan kowa ba ne a matansa face ɗan Hajiya Amina. Duk ta ba da labari, amma ta tsallake dukkan azabar da tsanar da Hajiya ta nuna musu. Hatta rikicin auren da bayyana cikin Sajida duk Umma ta ɓoye, bata faɗa ba. Ta ƙarasa tana sanya kukan tunawa da baban Sajida. A lokacin Ahmad ya ɗauki haske, wato dai Sajida ‘yar ƙanin Hajiya ce wanda ya rasu, wanda mahaifan suke ciki ɗaya. Lallai rashin sani ya sanya Hajiya tafka kuskure. Yau da ba dan Hajiya ta saurin saduda ba, da za ta yi idan ta gano Sajida jinin ta ce lokacin da take tsananin kinta. Sai dai da yake Allah mai rahama ne, sai ya sanya ta tuba kafin warwarewar komai, saboda bai so ta da jin kunya ba. Usman, wannan matar Habibu ce wanda ya aura daga baya, sannan kuma Habibu ya rasu, Babba ya rasu, sai Iyatu kaɗai a raye. Sannan wannan yaron nawa ma shine mijin iyata Sajida, ‘yar Aminu, duk kuma ba mu san mu ɗin jinin ɗaya ba ne. Ta faɗa tana share hawayenta.
Sosai Usman ya farin cikin jin hakan, ya kuma ɗaukanta domin ya je ga 'yar aminin tasa wadda ta sunan asibitinsa sunan Aminu ne. To haka aka ba su sallama, Hajiya ta riko Umma zuwa mota. Usman ya shiga gaba. Ahmad na tuƙi suka nufi gida. Tun kafin su je ma Hajiya ta yayin ta waya. Tewa a can gida Gombe waya ta sanar da Iyatu, ma'ana mahaifiyar Aminu mariƙiyarta, tsohuwa mai ran ƙarfe kenan. Iyatu kuka ta sanya wa Hajiya tana ina ma babban ku yana nan ya ga yar Aminu har ya mutu yana kukan abin da muka yi wa Aminu, wanda in dan wannan muka yi sai a ce ba namu ba ne, to sai gashi matar Aminu ce alak malak. Haka suka rabu akan cewa dole Muhammad ya kai su Gombe in komai ya warware. Haka suka karasa gida, wanda har sasana sun hallara a gidan don amsa kiran mahaifiyarsu. Falon Hajiya ya samu halartar su Inna, Usman, Umma, Sajida da Ahmad da kira sai yan biyu da Ahmad. Sajida na zuwa falon ta yada mayafi a guje ta kan Umma tana murna tana cewa Umma ta kalle ni da kyau. Sajida ki ce wadda tunda kika haifa baki taba ganin ta ba. Murmushi Umma ta tana cewa sai dai zuciyata tana hasoshe min kamar ki yan albarka. Sannan ta nuna mata Usman. Maza je ki wajen babanki Usman wanda ko da yaushe kike kuka akan na kai ki wajen shi. To yau Allah ya bayyana miki shi, ni ma kuma ya dawo da gani na. Sannan ga Hajiya surukarki wadda ta kasance yaya wajen mahaifinki. Dan da mahaifinta da kakanki cikin su guda. Wata irin ƙara Sajida ta sanya ta da isa gaban Usman ta rungume shi tana kuka. Babana zan ganka ashe. Dama zan daina kukan rashin uba. Na ɗauka tun bayan rasuwar baba biyu ba zan kuma samun uba ba, sai gashi wannan rana ta zama rana mafi haske a rayuwa ta, ranar da mahaifiyata ta samu waraka akan ganinta da kuma hasken bayyana ka gare ni, ya kai aminin babana. Ta faɗa tana kuka kamar za ta shiɗe. Da sauri Hajiya ta matso ta kamo ta, Sajida ki ƙara yafe mu a bisa laifuka na. Ni ce nan Amina yayar mahaifinki Aminu, baki da wasu hali face mu. Rungume ta Sajida ta yi, Hajiya ki daina faɗin haka domin ko da baki zamto hakan gare ni ba, wallahi ke uwata ce. Gyara zama Usman ya sannan ya mayarwa da siyin na komai ya taga labarin Hajiya. Sosai na ta mamaki, kabbara ta sanya tare da jin komai wasai. Hira ce ta kaure ta zumunci sosai, abin yayi daɗi. Cikin haka wayar Ahmad ta kara, ko da ya ɗauka ga layin Alhaji ne. Ya ce mai yayi su zo cikin gari da Sajiya. Jin murya Alhaji aka yi sanya Ahmad jikinsa ya sanyi. Haka ya shaida musu suka dunguma zuwa mota wanda aka bar Sajida da yan biyu. Inna da Hajiya da Umma da Usman da Ahmad suka nufi cikin garin. Nan fa yan biyu suka yi ta jan Sajida da hira tun tana basarwa ta sake. Labarin ya ci suke bata kakarta wadda take da ram da kwarinta. Hajiya ta yi ta yi akan ta dawo nan amma ta ki. Ko da Ahmad suka je cikin gari labarin babu daɗi domin kwana biyun da Hafsa suka yi a gidan Alhaji Allah ya karɓi ran Zubi a can sakamakon ciwon cikin da ya turnike ta. Ko da aka je asibiti bincike ya nuna ƙwayar da take sha ce ta janyo lalacewar ɗan da ke cikinta. Aiki suka ce za su yi mata, sai dai kafin a kai ga aikin rai ya yi halinsa. Kuka Hajiya ta sanya ita da Hafsa da wata nutsuwa da tsoron Allah ya kama su. Haka aka yi mazubai da wanka aka kai ta makwancinta tare da nema mata rama da gafara Allah. Haka su mama suka iso gidan Alhaji duk babu daɗi tare da su Sajida da take kuka sosai. To ana aka ci gaba da amsar gaisuwar Zubaida, washe gari tawagar Gombe suka dira. Zo ku ga farin ciki wajen Iyata da ta ga Sajida kamar za ta mayar da ita ciki. Haka sauran dangi ma. To a nan ma ƙofar gida kullum Usman sai ya zo har aka yi uku. Har ƴan uwan shi ya kawo, a nan yake ba Alhaji labarin komai. Wanda mamaki ya cika sa Alhaji dan su ba su da labari akan wannan bayyanan farin cikin. Saboda haka a kwana na bakwai Usman ya nemi alfarma a bashi auren Umman Sajida ba tare ma da ya bi ta kanta ba. To hakan aka Alhaji Babba ya bashi goyon baya, saboda haka an daura auren Umma da Usman cikin kwanaki 7 da rasuwar Zubaida. Ba wanda kuma a ranar Alhaji ya kira Hajiya Umma da Inna har ma da Iyati ya sanar musu. Inna murna ta sanya, ita kuma Umma kukan rasuwar Aminu shi ya dawo mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.